Afirka ta Kudu, ko mu ce South Africa, wannan wurin ya yi zafi. Wato wasu mutane ne cikin wannan kasan sun doki wani mataki ne mai zafi akan baki da suka shigo musu wannan ƙasar, wato musamman kuma baki, kuma bakakin bakake wanda suka fito Ghana, Nigeria, Zimbabwe, ga sunan an sa musu ido. Wato jiya da shekaran jiya da yau ga abin ya kara zafi. Yanzu yanzu nan Fuad Umar zan decode magana ne, explaining shi kuma briefly on Qibla FM. Ka kira abokan arziki ka gaya musu za su ma. Let's go. Wato wannan kasa na South Africa, ko mu ce Africa ta Kudu, da an kira wannan sunan sha tuna da kuma Nelson Mandela. Wannan namiji gwarzo ne cikin wato shanin siyasa na Africa, wanda zamanin apartheid yana cikin wanda suka yi ƙoƙari lokacin da haka hana bakin mutum wato right cikin South Africa. Suka yi ƙoƙari har aka yi nasara, baki ya zo kuma cikin South Africa ya samu inci. Bakake wannan kasan suka fara samun wato abin da yake rights su ne, suna shiga siyasa, su yi aikin da suka ga dama, su je makarantar yadda suke su da sauransu duka, bayan apartheid kenan. Amma kafin su Nelson Mandela su yi nasara, shi da taimako da aka yi musu su yan ANC, ƙasar Ghana, Nigeria, gashi nan ƙasashe da dama sun taimaka musu, su Mozambique duka an taimaka ma South Africa. Da aka taimaka musu har ya sa aka sake Nelson Mandela, daga baya zai sai takara ya zama shugaban kasa. Wannan lokacin duniya kai farin ciki, aka ce to South Africa sun samu united wato society, ko mu ce kasa da yake kowa yana da 'yancin shi yanzu, ba zalunta wani. Shine fahimtar da ake yi wa South Africa. Amma ba da jimawa ba shi South Africa ta fara samun wasu matsaloli wurin shanin economy. An samu matsala. Bakake nan da suka ce an ana su 'yancin su zamanin apartheid, suka ce ba su da sana'an yi, ba su da shi, matasansu da manyansu duka ba su da shi, mafi yawancinsu suna kai karansu wurin gwamnati kowane lokaci. Sannan kuma ga rashin tsaro. South Africa tana cikin kasan da yake duniya tana da karanci na tsaro, wato crime rating na yana da unbelievable. Aka gaya maka makai mamaki. Za ka yi ka doki mota nan da nan ka ce za ka je ka sai abincin ci, kada mai tukin duka ba ku komowa, an gama da ku. Garin yana da matsala wurin shanin tsaro. Sannan kuma ga kuma jarabta kuma na wasu matasansu da suka shiga cikin shanin ƙwaya. Amma don wannan maganan da muke yin duka, kowane kasa duniya tana da irin wannan jarabtocin nan, tana da su. Amma South Africa nata shi zamana wani sabon system ne aka zo da shi, da ake an samu hope kamar za a yi nasara. Shi bai kuma kai ko'ina ba ka samu wannan matsalolin ga kuma suka zo suka yi yawa cikin ƙasar. To cikin wannan situation ga duka da mutanen kasan South Africa suke da shi, bakaken nan kuma musamman, domin unguwanninsu aka fi yawan wannan samun wannan matsaloli. Sha ka samu wasu kuma suka shigo ƙasar baki, kuma bakin kuma sun fito ƙasashen Ghana, Nigeria, Zimbabwe, ga sunan suka shigo tun South Africa tun wannan lokacin nan da aka gama da apartheid suka fara shigowa, inda suka zo nema. Wasu kuma ba sun zo nema kai tsaye ba ne, sun zo karatu ne. Wurin karatun kuma shi mai shi change mind ne shi, kila Ubangiji ya hada shi da matan shi su yi aure kuma su zauna wurin nan. Different reasons. Wani kuma daga Nigeria ne yake da wani business da yake shi kwaso kaya ya kawo South Africa ya zo ya sayar ya samu kuɗin shi kuma kasan shi. Amma wasu kuma suka zo kuma suna zama, amma suna kai kawowa. To sun zo wannan bakin suka buɗe shaguna daban-daban. Da wannan shagunan kuma shi suka fara samun nasara, ana siyi kaya, kasuwa na shigowa, wato suna samun kuɗi. Ga 'ya'yansu da suke ayyafa wurin kuma suna kulawa da su. Ta wannan lokacin duka wasu bakakin da suke samun matsalan ta wancan ɓangaren su ne yan bakakin South African suna kallo. To wasu su shi suka fara samun wani bakin ciki.
Kaman suna gan laifin wa'annan bakin da suka zo suka dace, kaman kai, mu da kasanmu kuma muna kai kara wa gwamnati ba sana'a da sauransu, ba aikin yi ma matasanmu, amma ga kunan matasa kun zo kun buɗe businesses kuma kuna succeed, kuna samun kuɗinku, kuna duban iyalanku. Sukan kaman kai, wannan fa abin da ya kara ba wasu cikin kuma ne suka ce wai banda su wannan bakin bakakin sun zo kuma sun dace sun samu kuɗi, sai su ƙwace musu kuma mata. Wannan kuma ya sa abin ya kara zafi. To daga wannan lokacin nan aka fara samun matsaloli, ko mu ce matsala tsakanin bakakin ƙasar South Africa da bakakin bakin da suka fito sauran ƙasashen Africa suka su wannan ƙasar. Wasu suka fara shiga wannan shagunan suna babbata kayan da ke ciki domin haushi, kamar su ba su samu wannan dama, opportunity ba shi na, amma gashi baki sun zo suna sadda suna business cikin kasansu kuma unguwansu, kuma ana kan suna samun kuɗi, su kuma suna da matsalan samun nasu. A bata shago, in kana sadda lemu ne, wani lokaci a buɗe lemu duka su da shi gabanka, a faffasa kwalabin nan duka. An yi 2008, an yi kusan 2015, an yi 2019, an yi yanzu kuma recently wannan kwana ukun ga da aka wuce abin ya kara zafi kuma. Kuma abin yana canjawa, yana canjawa, amma duka haushi guda gudan nan ne, economic pressure ne. Ba batun ba son wani don ka zama wani ba ne, don dukansu bakake ne, ya kamata mu gane. Sa'an nan mutanen South African ba dukansu ne ke da irin wannan fahimtar gaba. Akwai wasu mutanen South Africa kuma da yake su kuma suna fitowa su zo me su fito su yi zanga-zanga su ce ba su tare da wannan abin. Su ma suka fi yawa ba su tare da wannan abin. Amma waɗanda suke shiga shagunan suke babbata ma mutane bakin kayayyakinsu da sauransu, gaskiya sun sa fargaba cikin zaman da bakin ke yi cikin South Africa. Sun sa fargaba ciki, domin farko suna zuwa shago ne a bubude shago mutane, kai kai na ka fito, kaza kaza, cikin mintuna an bata maka shani, an bata maka wato businessinka. Akwai wata mata da mijinta da na ga wani video, shi rai ne bata, da aka tambaye su ina kuka fito, suka gwada kasan da suka fito. Shagon ga, ina kuka samu kuɗi kuka gina wannan shagon ga? Suka ce da suka zo gaskiya sun yi aiki ne mai wuya, suka tattara kuɗi kaɗan suka buɗe wannan shago. Wannan matasa na South Africa suka ce karya ne, wai ƙwaya kuke sayarwa. Suka babbata musu shagon nan, suka kuna wurin nan. Duk an yi wannan, duk an yi domin haushi. Sun ce wai ana sayar da wato wai musamman wasu 'yan wanda suka fito Nigeria, in ji wasu bakakin South Africa, wasu suna sayar da ƙwaya suna bata musu 'ya'yansu da sauransu. Wato duk excuses da za su samu shi sun dibiye ma wasu, su dibiye ma Zimbabwe, su dibiye ma Ghana, su dibiye ma mutane daban-daban. Wato pressure nan baka gane ina abin matsalan yake, domin suna canja reasons. Su tarewa ne, ka fito Ghana, eh to ka gan kai an cace an ganka ka doki wata yariya karama ka sayar mata ƙwaya ta ji ta sha, yasa kai ba neman kasan nan, ina kake zama, ina shagonka, je ka nuna. Wani lokaci su masa maka shi ka kai su gidanka ka nuna musu da kake, ko ka kawo su shagonka ka nuna musu da kake. Dukan nan economic pressure na kenan, wai domin in babu bakin na suna gan kaman aikin na ya komo hannunsu. Amma wurin bai make many sense, domin shi aiki shago, in na buɗe shago ina sadda abu, instead kai ka ji haushi nan she kai ka buɗe naka, ka yi businessin da zai fi samun karbo fi na wannan. In dai na sada lemu ne, kai naka lemun ya fi daɗi, sha su yi naka, ka gani. Amma abin nan babu wannan strategy ciki. Shi sa da nin kafa nawa mu compete da shi zo ina so in bata naka. Anyway, wannan kuma wani lokacin nan tunanin bakin mutum ne. Ta wani ɓangare tunanin bakin mutum ne. Instead they build wani abin da yake ya fi naka, shi yana gan the easiest way Da shi zai survive, shi ba ta nakan nan, shi dai ya zo ya yi wani abu ko da bai kai nakan nan ba dai ya bata maka nakan nan, shi zai samu attention. Bakin mutum na da irin wannan mindset nan. To, bayan wannan 2015, 2008, 2015 and 2019 a zuwa wannan lokacin, sun sake tsari yanda wannan matasan da suke fitinan baki da suka zo kuma suka fito ƙasashen Afirka suka zo Afirka ta Kudu, sun sake tsari yanda suke yi abinsu yanzu. Yanzu kana tafiya cikin garin, sai ka ga wasu matasa sun ce maka, "Hey, kai wani, saya." Kana saya, su ce maka, "Na takardanka." Nuna musu takarda kamar kana da izini ka kasance kana cikin wannan ƙasar su. Wannan matasan ba 'yan sanda ba ne, ba immigration ba ne, wani ordinary mutane ne kawai da frustration ya kama su. Su za su sayar da ka su duba takardan. Wani lokaci ma takardan gashi komi daidai, amma duk da wannan ba ka yi sa'a ba ka sha kwangwaro ko mari ɗaya. Ya salam. Ka gani haushin kenan. Wani lokacin kuma takardan gashi nan kuma ya cika gaba da baya, sai su ce maka kaman ka je ka biya kuɗin cin hanci ne aka baka wannan takardan nan. Ka je ka ba wani dan sanda takarda baka wannan stamp nan. Ka explain har ka gaji. Shekaran jiyan ga wani mutumin Ghana ne yana cikin South Africa, ta wato wannan unguwa da ya kiran shi inda abin ya fi zafi wa ko wasu unguwa guda biyu, wani sirrin da ya kiran shi Gauteng da kuma KwaZulu Natal. To, ta wannan unguwan kuwa ne ya ga wannan mutumin Ghana yana tafiya, suka ce, "Kai wani, saya." Yana saya, suka ce, "Na takardunka." Ya nuna musu takardun, gashi nan komai intact. Wani lokaci suka ce mishi karya ne, ya biya kuɗi ne aka bashi wannan stamp nan. "Me yasa ka biya kuɗi?" Ya ce, "Ban biya wani kuɗi ba." Suka insist, suka ce ya biya kuɗi ne, ya biya kuɗi. Kan hanyan titi fa ke wannan abin, ga sunan da kuma mutane su maza da mata suna bi mutane haka nan, suna ci sai suna musu haka nan. Wani video guda yanda muka gani, shi wani ɗayan shi duka ba ka mishi. Ko da yake akwai wasu kuma suna dokan hototuna da video su na da suna hadawa suna yadawa. Wannan kuma bai dace ba, domin yana sa abu yayi zafi kuma. Yana sa abu yayi zafi. Amma duk wannan ababen da ake ciki, wato pressure ne, pressure ne. Kuma wannan pressure kuma ba ana fada ne domin wani aiki manya-manya aiki ba no, a'a, wani shaguna kanana, wani masu sadda abinci kan hanyar titi ko wasu riguna, da kuma wurin yin gashi, kitso da wanke gashin mata, da wani shanin tuka, wato aikin tuƙi na taxi ko wani abu haka nan. Ba wani big wato corporate job ba ne, na wani abu ne da yake da lower level. Shi sabin nan shi ne na duba abin nan yana nan ne kamar suna kowa na so ya survive ne, survival ne. Kuma wannan kuma shi ke bari aka sa. Amma shi wasu mana tambaya, wanda ana so a survive ne, me yasa ba su zuwa suna ma wasu mutane daban? Tambaya ne mai kyau, domin duk lokacin da suka tashi wannan abin ba su taba wasu mutane falarin da suka fito wani wurare suka zo ƙasar ba. A ta mutanen Indiya da suka fito inda suka zo no, ba musu haka nan. Bakin mutum dai cikin South Africa wai shi ke samun wannan matsalan nan. It's a main issue abin da ke kawo wannan matsalan da ya kamata 'yan wanmu da suke wurin nan, wannan ƙasar na South Africa, su sani. South Africa wato kusan 40 something percent, wani estimate ma nuna ya kusan 50% matasansu ba su da sana'a ba, ba su da aikin yi. Sannan kuma babu sana'a, amma kuma ga kuma kuɗin da kake buƙata ka survive cikin South Africa kuma yana da tsada. Kuɗin haya wurin kwana yana da tsada, kuɗin abinci ya hau, wato cost of living yana ta rise, yana ta hawa. Ke sa kai da kake samun kwanciyar hankali baka samu wannan effect na wanda ke samu wannan matsalan na. So da yawan na suna neman wani scapegoat ne wanda za su blame, wanda za su ce shi ne ke hana su.
Don suka duba left and right, sai su blame baki, kuma bakin nan kuma 'yan wanda suka fito Nigeria, Ghana da sauransu, Zimbabwe, Mozambique da sauransu, sauran ƙasashen Africa, shi a dibiya musu blame nan. Ya zo ya kai lokacin da yanzu 'ya'yan bakakin da suka fito ƙasashen Africa, 'ya'yansu ba su zuwa makaranta fa na gwamnati, domin wannan mutane suna yawo cikin ƙasar, wai ba za su yadda ka kai 'ya'yanka, kai bako ne, ka kai 'ya'yanka wato makarantar gwamnati ya so su gwamnati ya biya ba. Wai suna son tun da kana samun kuɗi ka kai 'ya'yanka na private school, school da za ka biya kuɗi mai tsada, mu ba ka kai gwamnati. Na farko kenan. Sa'an nan kuma suna zuwa su saya wannan makarantar na, suna saya wurin, suna duban wa ke kawo 'ya'yan shi, wa ke kwasan su, su duba waɗanda yake bakin da ke zuwa da suke kwasa 'ya'yan nan, su tambaye ka, ka nuna musu takardu. Haka kuma yanzu bakakin nan da dama da suka fito Najeriya da Ghana da sauransu da suke South Africa, wasu suna ciwo ba su zuwa wurin jinya, hospital, domin wannan matasan da frustration ya kama su, suna sayawa ne bakin kofan hospitals na gwamnati. In za ka shiga suka ga alama kamar kai bako ne kuma baki, sai su ce, "Hey, nuna musu takardu." In baka da takardan, sai su ce maka ka je private hospital inda za ka je ka biya kuɗi mai tsada a duba ka. To da yawa kuma ba su da kuɗi, shi kaga mai shin ya koma gida, bai zo yi jinya, ciwo zo yi worse, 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 wasu masu rashin rayukansu. Wannan abin bai dace ba. Kuma shi wannan Ghanaian da aka tare shi, ya baka tausayin da suka yi mishi, wato an kaskatar da shi ne da wancan kuma da aka buga shi, har ya sa gwamnatin Ghana ta doki mataki. Foreign minister na Ghana, wato Ablakwa, ya kira wato ambassador na South Africa to Ghana. Sun gamu suka ce wai abin da ake yi ma mutanen Ghana da sauran 'yan wanda suka fito African nations nan, Ghana wai ba ta yarda da wannan, amma South Africa ta doki mataki tun abin bai kai ya zama matsala tsakanin kasa da kasa ba, in ji Ghana ta ga matakan nan. Domin ta ce wai hey, wai an kyautata mata kuma an kyautata mata, ya kamata ta gane, ta tuna da tarihi yadda aka taimaka mata lokacin da take fama da mutanen apartheid. Akan haka nan South Africa government ya ce wai ya doki mataki ya tare wannan abin da ake yin ga. Sun yi ƙoƙari kan wannan abin. Amma mutane kuma sun ce sun sha ji wannan abin 2008, 15, 19, har yanzu ka ta tafiya har wa yau. Abin yayi zafi, yayi sanyi, she repeat, yayi sanyi, she repeat, yayi sanyi. Da wannan abu guda biyu ne. Kai da kake cikin South Africa kuma ka fito wannan ƙasashe na Africa kuma baki ne, wanda aka ce mostly su ne waɗanda wannan matasan South Africa suke fitina. In dai kana wurin nan, ka tuna ka sani matasan South Africa kusan 50% su ba su da sana'an yi, ba su da aiki, kuma cost of living yana hawa. Kai in suka ga alama akwai mai jikinka, ka zama cikin waɗanda yake in suka tashi da wannan bori za su fitine. Isa either in baka da takarda, ka nemi takarda cikin ƙasar. In ka samu takardan kuma, ka duba inda ake samu wannan rigingimun, in zai yi ne ka sake guwa. Sa'an nan kuma ka kasance kuma kana bin dokansu, domin kasu labe bayan wani abu daban su yi maka sharri. Duka yana ciki. Ya kamata ka ba kanka advice. Wasu kuma sun je South Africa sun samu dacewa kadan, sun samu abin hannunsu. In dai babu abin da ya sa zai zama maka dole ka kasance kana cikin ƙasar har yanzu, to zai kyau kuma ka koma kasanka, ka je da arzikin da ka samu, ka je ka rebuild domin ka samu kwanciyar hankali. Domin kwanciyar hankali yana da very, very important, yana da vital. Amma muna fata Ubangiji ya sa alhairi ya biyo, kuma gwamnatin Ghana kuma kudos da ta doki wannan mataki, a ta jawo hankalin gwamnatin South Africa, har gwamnatin ta ce yanzu za ta duba abin na ta gyara, ta bari wannan, ta tare, ta hana wannan zaluncin da ake ma wato sauran bakake Mutane na Africa da suke cikin Afirka ta Kudu. Muna fatan alhairi. Suna na Fuad Umar. Ba da jima ba mun dawo mu kawo muku more presentation on Qibla FM. Ina ce muku assalamu alaikum.